Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan rana ta Alhamis, 12 ga watan Shawwal, hijira 1446 bayan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wacce ta yi daidai da 10 ga watan Afrilu na shekara ta 2025 miladiya. Yau za mu tattauna ne akan abin da ya shafi yaƙin kasuwanci tsakanin Amurka da sauran ƙasashen duniya, inda Amurka ta ƙaƙaba wa ƙasashe 60 haraji, wanda su ma ƙasashen suka lashi takobin maida biki ko kuma ramuwan gayya ga ita ƙasar ta Amurka. Daga cikin ƙasashen akwai Canada, akwai Mexico, akwai kuma ƙasar China, inda a harajin Amurka ta ƙaƙaba wa ƙasar China harajin kaso 104, wanda kuma shine haraji mafi girma a tarihi. A kuma ranar 2 ga watan Afrilun nan Amurkan ta ƙaƙaba wa Najeriya harajin kashi 14 a cikin 100, wanda biyo bayan hakan ita ma Najeriya ta ɗauki wani mataki na hana shigo da wasu kayayyakin Amerika zuwa gida Najeriya domin ƙarfafa kamfanoni da masana'antu na wato cikin gida. Bayan wannan yaƙi na kasuwanci da yake ɗaukan sabon salo, inda shugaban Amurka Donald Trump ke ƙaƙabawa ƙasashen duniya haraji, farashin ko in ce darajar gangan mai a kasuwan duniya ya sauka daga naira, wato daga dala 70 zuwa dala 65. In ba a manta ba, wato shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya gabatar da kasafin kuɗi na shekara ta 2025 ga zauren majalisar tarayya, inda a kasafin aka yi kiyasin dalar Amurka 75 akan kowace ganga. Faɗuwar darajar man na nuna cewa kuɗin da Najeriya ke samu zai ragu, ganin cewa shugaban ƙasa ya sanya hannu a kasafin kuɗi na shekara ta 2025, inda aka yi kiyasin kowane gangan mai akan dalar Amurka 70, yanzu kuma ya faɗi ya koma naira 65. Hakan na nuna cewa gwamnatin Najeriya za ta lalubo hanyar da za ta cike giɓi na dala 10 a kan kowace gangan mai. To a ganin ku, wane hanya ne kuke ganin cewa gwamnatin Najeriya za ta bi wajen cike wannan gagarumin giɓin? Kuna ganin cewa gwamnatin za ta yi amfani da harajin da take samu na cikin gida ne, ko kuma za ta ciyo bashi kamar yadda ta saba? Ku bayyana mana a comment section. Kar ku manta ku yi subscribing wannan shafin na Hausa Content Creator a manhajar YouTube da Facebook da TikTok, sannan kuma ku yi sharing wannan bidiyon domin al'umma su amfana. Mu huta lafiya.